Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausa Mu TV, inda muke ɗauke da labarai da rahotanni da ɗumi su cikin wannan rana ta Talata 22 ga watan huɗu shekara ta 2025. Kamar yadda za ku ji, ɗauke muke rahotanni daga jamhuriyar Nijar zuwa Burkina Faso, inda a jamhuriyar Nijar ɗin dai za ku ji cewar dambaruwa ta ɓarke a yanzu haka kan batun naɗa sabuwar majalisar shawarwari ta ƙasar, duk da dai ba wai majalisa ba ce ta dokokin ƙasar wacce Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani ke ƙoƙarin naɗawa. Wannan majalisa ce ta shawarwari wadda ake sa ran za ta tabbatar da ci gaba da kuma shawarwari domin kawo ci gaba a jamhuriyar Nijar ɗin ƙarƙashin wannan gwamnati ta CNSP, wanda a cikin taron makomar ƙasa aka fiddo da wannan shawarwarin naɗa majalisar shawarwarin domin ci gaban ƙasar. Za ku ji rahotannin da muke ɗauke da su kan wannan al'amari. Haka zalika, gwamnatin mulkin sojin Burkina Faso ta tabbatar da daƙile yunƙurin kifar da gwamnatin Ibrahim Traore, wanda hukumar leƙen asirin suka gano sa hannun ƙasar Abrikos da ma sa hannun Turawa mulkin mallaka akan wannan al'amari na juyin mulki da aka yi yunƙurin yi a cikin wannan mako da ya gabata, kamar yadda ministan tsaron ƙasar ya bayyana a cikin wannan yammaci. Kamar yadda kuke gani, masu sauraro, sai ku biyo mu a sannu a hankali. Haka zalika, daga Burkina Fason dai ɗauke muke da wasu labarai akan batun kama wani da ake zargi da safarar yara tare da ƙananan yara biyar a ranar Litinin ɗinnan 21 ga watan Afrilu shekara ta 2025. A cewar kamfanin dillancin labaran na ƙasar Burkina Faso sun wallafa wannan labari. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannan hankali daki-daki, dalla-dalla domin saurarar cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya ya kuma kawo mana ci gaba mai ɗorewa. Wannan za mu ce a yi sauraro lafiya.
Yanzu haka a jamhuriyar Nijar jama'a na ci gaba da yin gardama da kuma kai ruwa rana wajen zaɓen wakilan majalisar mashawarta da za ta riƙa taimakawa gwamnatin mulkin sojin da shawarwari don aikin ƙasa. Masu yin sharhi daina gargaɗar jama'ar da su daina cira suna kulluwa wajen dagewa ga samun wannan matsayi, wanda suke ganin majalisa ce ta shawara ba wai ta dokoki ba. Kuma akwai buƙatar gwamnatin ta zaɓo mutanen da kanta waɗanda suka cancanta a maimakon yin zaɓen barkatai kamar da yadda masu nazarin ke bayyanawa. Daga Yamai, wakilinmu Salisu Bukari ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Ganin irin dambarwar da aka sha ko kuma ake sha wajen wakilta waɗanda za su halarci wannan majalisa ta shawara ta ƙasa, kuma ganin kudurin doka da shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ya ɗauka da ke ƙayyade ayyukan majalisa, ya sanya masana da sauran masu sharhi kan harkokin yau da kullum yin hannunka mai sanda ga dukkanin masu neman shiga wannan majalisa da su kasance masu kyakkyawar aniya ta aiki domin ƙasa. Dr. Ato na Maiwa masanin dokokin shari'a ne kuma malami a jami'ar birnin Tawa.
Yana da kyawu mutane su fahimci cewa majalisar shawara ce, ba majalisar dokoki ba. A lokacin da suka ɗauki mulki, sojoji sun ido wani ƙuduri wanda a cikin shi suke tabbatar da cewa majalisar ceton ƙasa ita ce madadin majalisar dokoki. Kuma wannan ƙudurin bai canza ba. Kenan yana da kyawu waɗanda ke hangen shiga wannan majalisar shawara su yi la'akari su gane da matsayinsu baya da bamban da mashawarta na CESOC wadda aka rushe ne.
Idan kuwa ya kasance ba yadda su waɗannan wakilai suke tsammanin kasancewa ne a cikin wannan majalisa ba, ganin cewa babu wata riga ta mutunci irin ta 'yan majalisar dokoki na ƙasa, kuma aikinsu shine na ba da shawara ga hukumar mulkin sojan ta CNSP da kuma gwamnati. Ake ganin da tun farko ya kyautu hukumomin su sauƙaƙa lamarin, kamar nazarin da Isufu Bubakar Kado Magaji, mai sharhi kan harkokin yau da kullum a ƙasar ta Nijar, ya yi.
Tun da can cikin ƙasa wajen jihohi da wajen departama mutane suna rigima tsakanin su wurin zaɓo waɗanda za su zo su yi aiki wannan majalisar. Ni ga gani na ka ɓata lokaci mutane suna faɗa saboda zaɓo wanda za su yi aiki. Kamata ita gwamnati ko shi shugaban ƙasa ya yi nazari ya gani a diba cikin ma'aikata ko wani ɓangare na ƙasa a zaɓo ƙwararri a sa su cikin wannan majalisa su ba su shawara. Tunda ba aikin da za su yi ba aikin siyasa ba ne, aiki ne wanda za a taimaka ma ƙasa.
Sanin kowa ne dai, taron ƙasa da aka yi ya ba da shawarar a yi shekaru 5 a mulkin riƙon ƙwarya ƙasar ta Nijar, domin ta haka ne a ganin su za a samu damar gyara duk wasu kurakurai da ke hana ruwa gudu a cikin mulki na dimokuraɗiyya. Kuma a cewar mai sharhi kan harkokin yau da kullum a ƙasar ta Nijar, Yusufu Abubakar Kado Magaji, yana da kyau waɗannan shekaru 5 masu zuwa a yi amfani da su wajen daidaita lamura a ƙasar ta Nijar.
Su ɗauki matakin ne a rubuto sabuwar kundin tsarin mulkin ƙasa da sabbin dokoki wanda za su tafi da mulki tsarkake, wanda ba za a samu kurakurai ba wurin zaɓe, wanda za a yi sabon tahiya ta tattalin arzikin ƙasa da sabuwar tahiya ta tattalin demokarasiya.
Ƙudurin dokar da shugaba Abdurrahman Tchiani ya sa wa hannu ya tanadi kwamiti-kwamiti da majalisar za ta dukufa a kansu, da suka hada da kwamitin da zai sa ido kan zaman lafiya, tsaro, sasantawa da haɗin kan al'umma. Sai kuma kwamitin da zai duba batun sake kafuwar siyasa, al'adu da manyan cibiyoyi ko ma'aikatu na ƙasa. Akwai kwamitin kula da harkokin tattalin arziki da ci gaba mai ɗorewa, da kwamitin da zai nazari kan siyasar duniya, sai kuma wanda zai nazari kan harkokin kare haƙƙin ɗan adam da inganta harkokin shari'a, da kuma kwamitin ƙarshe da zai kula da fannin kiwon lafiya, ilimi da zamantakewar al'umma. Za a rinka wallafa wa al'ummar ƙasa sakamakon ayyukan majalisar, sannan kuma shawarwarin da majalisar za ta bayar a cikin nata tunani da hangen nesa za a gabatar da su kai tsaye ga shugaban ƙasa domin ya yi nazarin su.
To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Gwamnatin mulkin soji a Burkina Faso ta ce hukumominsu na leƙen asiri sun daƙile wani yunkurin kifar da gwamnati a cikin wannan watan na Afrilu. Gwamnatin ta ce an shirya maƙarƙashiyar juyin mulkin ne a ƙasar Ivory Coast. Gwamnatin mulkin sojin ta sanar a yammacin jiya Litinin cewa ta daƙile yunkurin juyin mulkin wanda aka kitsa domin haifar da rudani a ƙasar ta yammacin Afirka. Ta ce an gano waɗanda suka shirya juyin mulkin daga makwabciyarta ƙasar Ivory Coast. Shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya Ibrahim Traore, kaftin ɗin soja, wanda shi kansa ya hau shugabanci ne ta hanyar juyin mulki a shekarar 2022, ya sha zargin ƙasar Ivory Coast da baiwa masu adawa da shi mafaka.
To wannan kenan. Har ila yau dai muna ƙasar Burkina Faso a birnin Wagadugu, wanda 'yan sandan birnin suka kama wanda ake zargi da safarar yara. A yanzu haka dai 'yan sandan ƙaramar hukumar sun kama wani da ake zargi da safarar yara tare da ƙananan yara biyar a ranar Litinin 21 ga watan Afrilu shekara ta 2025, a cewar kamfanin dillancin labarai na ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda abubuwan suke tafiya a yanzu haka, waɗannan yaran daga iyali ɗaya suka fito masu shekaru tsakanin 14 zuwa 16, sun fito ne daga Godar a gundumar Sungi a yankin Santa West. A cewar hukumar bincike ta Australia, kamen ya biyo bayan wata sanarwa da iyayen mamatan suka bayar, inda suka bayar da rahoton ɓacewar 'ya'yansu. Don haka binciken cikin gaggawa da 'yan sandan ƙananan hukumomin suka yi ya ba da damar cafke ƙungiyar a lokacin da take shirin zuwa wani wurin haka domin haƙar zinare a ƙasar Mali. Ya kamata a lura cewa wanda aka kama shi ma ɗan yankin ne da yaran, ya ce ya samu kira daga abokan aikin haƙar zinare a ƙasar Mali, ta haka ne ya shawo kan 'yan uwansa matasa su bi shi ba tare da sanin iyayensu ba da fatan samun kuɗi. Abokan aikin nasu sun bayyana hakan bayan an yi masa tambayoyi. Daraktan 'yan sandan ƙaramar hukumar Patrice Bonkongo ya ba da umarnin miƙa waɗanda ake tuhumar zuwa hukumar kula da kare yara ta yankin domin ɗaukar matakin shari'a. An shirya sake haɗuwa da yaran biyar nan da ba da jimawa ba, kamar yadda ofishin binciken na Australia ya bayyana. Wannan dai za mu ce Ubangiji Allah ya ƙara kiyayewa, ya kuma ƙara tsarewa, ya ƙara tona asirin Dukkan masu irin wannan mummunan halaye. Da fatan Allah ya taimaki Jamhuriyar Burkina Faso, Jamhuriyar Mali, Jamhuriyar Nijar da ma dukkan ƙasashen Afirka, ya kuma kawo mana ƙarshen dukkan ta'annaci da kuma sace-sacen ƙananan yara tare da cin amanar ƙasa. Masu sauraro, da wannan za mu so mu haɗa comment section. Fatan mu dai har kullum Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana mai kyau, Allah ya mana gamdakatar, ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya taimaki wannan gwamnatoci na Burkina Faso, Mali da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar da ma wannan ƙungiya mai tasowa wacce ta tsonewa Turawan mulkin mallaka idanu. Wannan za mu ce bisalam, auta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.